Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shirin namu na koyon Turanci cikin sauƙi. Wannan shine episode 6. Idan baka kalli episode 1 ba, so ka je ka garzaya ka je ka kalla. So you're highly welcome to this episode. This is episode 6. If you haven't watched episode 1 to 5, so try and make sure that you follow the playlist. So today we are going to talk about he or she. Yau za mu yi magana ne akan kalmar he da she a Turanci. Me ake nufi da kuma me ake amfani da shi. So you are going to understand by the end of this video, you'll be able to make sentence with she, he and she in Hausa. So shine abin da za mu yi a yau. Za mu magana ne akan he da she. Zuwa ƙarshen wannan darasin za ka koyi yadda ake haɗa jumla ko jumloli da kalmar he da she. So he, kamar yadda aka sani, just like you know, in English, he and she is a second person singular. So he da she a cikin Turanci ana kiransu da second person singular. Ma'ana second person shine wanda kake magana da wanda kana wanda kake magana a kansa, wanda baya nan a zaune, ba wanda kake magana da shi ba, a'a, mutum da kake magana a kansa. Okay, just like we know, second person singular means someone you are talking to, you are talking about. Okay, so in a nutshell, he, let me pick my pen, bari na ɗauki alƙalami na. Okay, he, let me use red. He means, yana nufin shi. So galibi if you are talking or ya, and he ana amfani da shi ne ga namiji. She yana nufin ita ko ta, ana amfani da shi ga na mace. So she is used for a male, and ita or ta is used for female. That is the gender. The he, the she, she and ya, it is masculine, while ita or ta is feminine. So yanzu shine a taƙaice. So yanzu za mu shiga daga cikin misalai. So now we give some examples in order for you to see how it goes. So galibi idan ka ce shi, ka yi amfani da he, je mu shiga cikin misalan mu gani. So examples, misalai. So this is the structure. Wannan shine yadda za ka haɗa jumlolin. Idan ka ce he is, sai ka kawo abun. Okay, he is, sai ka kawo abun. She is, sai ka kawo abun da ta yi ko abun da kake son kwatanta da shi. To he is, maybe za ka faɗi aikin da yake yi ne ko yanayin da yake ciki. So just like as I give example here that she and ya. So whenever you are describing the work the person is doing, then you use shi. For example, shi ɗan sanda ne, he is a police. And if you are describing the how he feels or how he's feeling, then you use ya. For example, he is happy, yana farin ciki. You understand? So that is the difference. So bambancin wannan he da she, a mai da hankali sosai, ina ta ƙarin bayani ne a kansa. Shi he, idan ka yi amfani da shi, inda zai ɗauki shi shine a lokacin da kake bayani akan aikin da yake yi. Inda kuma zai ɗauki ya shine inda kake bayyana yanayin da yake ciki, na farin ciki ne, baƙin ciki ne da sauransu. Shine zai ɗauki ma'anar ya. So now let's dip into the example without wasting much. To ga tsarin sa, he is, galibi shine sai ka faɗi abin da yake ciki. Okay, so let's move on. So this is our first examples. Wannan shine misalin mu na farko. He is happy. He is happy. Yana farin ciki. So idan muka duba wannan jumlar, if you look at this example, we'll see that now we are describing Or we are qualifying him with how he is feeling. That is the emotion he is in. So that's why the he now is translated as ya, because if you translate it as she, so it's going to be wrong according to the Hausa terms. So yanzu nan idan kuka duba yanzu yadda muka buga misali na muka ce "He is happy", yana farin ciki. Amma yanzu nan idan muka fassara kalmar he a matsayin shi, in dai ba mu ce shi yana farin ciki ba, za ku ga tambayar jumlar ba za ta ɗau ma'ana mai kyau ba a Hausance. So amma idan kuma muka ce shi ya, to mun haɗa kuma kalmomin ya haɗu da yawa. So saboda haka ba zai zo da kima ba, gara mu ajiye shi ɗin sai mu ce ya yana farin ciki. So abin da nake nufi kenan, idan kana son ka bayyana yadda wani shi, kalmar he da she na ce kana magana ne akan wani wanda baya kusa gare ka. So idan kana son ka bayyana yanayin da yake ciki, na farin ciki ne, baƙin ciki ne, sai ka fassara he ɗin a matsayin ya. Mun fahimta? So this he and she is very important for you to understand. She and ya is very important for you to understand, because if you understand it clearly, you'll be able to translate it clearly to someone. Okay, so that's what I'm trying to. So whenever you are using ya, make sure that you are describing the person's feelings. Okay, thank you. So now the second example here we have here is she. She is happy. There masculine, wancan namiji kenan, she kuma mace, that is feminine. So she is happy, tana farin ciki. Gane? You cannot say ita na ita farin ciki, no. So instead you drop the I, then you just use the ta, tana farin ciki. Okay, so she is happy, tana farin ciki, because now we are describing the feelings. We are describing her feelings. Understand? She is happy. So he is a student. He is a student. Shi ɗalibi ne. Just remember from my yanzu za ku ga yanzu mun fassara he ɗin a matsayin she. So kada ku manta, just remember, kada ku manta, as I said, if you are describing the work of the person, in kana bayani ne akan aikin da shi wannan ɗin yake yi, zaka fassara he ne a matsayin she. You understand? So now, for example, here we said he is a student. So now here we are describing what he is doing as job. That is, he is still a student. So har yanzu ne idan muka duba nan, muna bayyana aikin da yake yi ne, cewa shi aikinsa ɗalibi ne, karatu yake yi, neman ilimi yake. Mun gane? So shi ɗalibi ne. He is a student. Shi ɗalibi ne. He is a student. Shi ɗalibi ne. So the next one here we have is ita. So now we will give example of one masculine, one feminine. One feminine. Now yanzu muna bada da mun bada misalin namiji, sai mu bada misalin ta mace wanda ake kira ta mata ko. So she is a teacher. She is a teacher. She is a teacher. Ita malama ce. Kun ga mu ce tana malama ce ba. Mun fahimta? So idan za ka bayyana aikin da mutum yake yi, za ka fassara she ne a matsayin ita. Okay, so if you want to describe in Hausa, if you want to describe the work someone is doing or what he does, then you use the word ita. Then you describe ita malama ce, you understand? So wish you all the best and wish you good comprehending. So but let's move to them. So ita malama ce. Malama means teacher. Okay, that is a female teacher is called malama. So ita malama ce. Teacher na nufin malama ko malami. As far as a teacher does not have masculine or feminine gender as far as English is concerned. Saboda shi a Turanci teacher, kalmar teacher ba ta ɗaukar mace ko namiji, ba ta da ɗaukar wannan, sai dai damirin da ya zo kafinsa shi zai sa ka fahimci cewa da namiji ake ko ta mata. Mun fahimta? Good.
So now this next example, yanzu example ɗinmu na gaba shine he is my friend. He is my friend. You see, now too, we are not describing feelings, we are describing who the person is to you. So still we'll translate the she as a she, he as she. Yanzu ma duk da dai ba wai muna bayyana halin yanayin da mutum yake ciki bane ba, so za mu ga har yanzu muna bayyana yadda wane yake gare ka ne. To shi ma za ka fassara he a matsayin she. So you are going to translate he as she. He is my friend. Shi abokina ne. He is my friend. Shi abokina ne. My friend shine abokina. My friend means abokina. Friend means aboki. My means nawa. So joining two together, then you have my friend, abokina. Okay, hope we understand. So the next example is she is my sister. She is my sister. She is my sister. Ita ‘yar uwata ce. Ita ‘yar uwata ce. Ita ‘yar uwata ce. Ita ‘yar uwata ce. ‘Yar uwata means my sister. Okay, my sister, ‘yar uwata. So whenever you said ‘yar uwa in Hausa, you are referring to your blood sister. Okay. So the next thing is he is my friend. He is my friend. Shi abokina ne. Shi abokina ne. Shi abokina ne. He is my friend. Shi abokina ne. Shi abokina ne. So thank you so much. Okay, hope you understand. Fatan muna fahimta kamar yadda muke tafiya da shi a hankali. So now this one we have already read it. Let's move to the next one. So now write in the comment section, look at someone and describe him with describing either you use describing his feelings or describe him with what he is doing or who is to you. Okay, so yanzu ga wannan kai atisaye ne wanda za ka yi ka rubuta mana a comment section wani ka bayyana wani abokinka ko wani naka wanda baya kusa gare ka, ka bayyana shi da me, maybe yanayin da yake ciki, maybe yanayi na ba shi da lafiya ne, ko kuma yana baƙin ciki ne, ko kuma yana fushi, okay, so ko kuma shi kaza ne, ko kuma aikin da yake yi. So mun gode sosai. Thank you so much, and we thank you for watching. Thank you for watching. Muna godiya da kallon da bibiyar mu da kake yi. Subscribe, kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana like, kuma a yi mana share. Practice English Daily, ku biyo mu don ƙarin darussa. So a tabbatar da kullum kana fahimtar abu guda ko biyu game da Turanci. So we are glad and we will soon leave our next episode.